Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala al-fatih al-khatim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Muna nan dai kan baitin Shehu Malam Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da wasu mutane ba su fahimci me Shehu Malam Tijjani yake cewa a ciki ba, da Shehu yake cewa qad kafani hubbahu dinan ila yawmil qiyam. Shehu yana magana akan san Shehu radiyallahu ta'ala anhu da bin Shehu radiyallahu ta'ala anhu a cikin ɗabi'un Shehu da halayensa. To ni sun ishe ni, soyayyar Shehu ta ishe ni in ta yin ta har zuwa ranar alƙiyama. Saboda menene abin da Shehu yake yi? In ka koma baitin baya, Shehu Malam Tijjani yana cewa ko kam ulufin min majusin aslamu duna katani, daga da yawa dubbai daga majusawa sun musulunta ba tare da yaƙi ko tashin hankali ko jihadi ba, su da kyakkyawar mu'amala da kyakkyawar tarbiyya ta Shehu radiyallahu ta'ala, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shine Shehu yake magana a kanta. Kam nasara aslamu min faidi zil qutbil imami, da yawa daga nasara sun musulunta daga wannan kwaranye na faira Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Me kwaranye faira Shehu? Shine magana akan hasaken zatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da Shehu Malam Tijjani ya ce to tunda wannan shine aikin wannan dinuhu dinin qawiyyun da'iman duna sabi, wannan shine addinin Shehu titir, Shehu akan wannan yake. To tunda ku akan wannan yake, ni kwa sansa ya ishe ni in tayi in tayi in tayi abin da bazan daina ba ne har zuwa ranar alkiyama. Wannan shine Shehu Malam Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake magana a kansa, ba wai shirman da kake tunani ko wata shiririta da kake tunani Shehu Malam Tijjani yake magana a kanta ba. Sayyidi Ali karamallahu wajahu yana cewa, Imamu Ali yana cewa Allah bai taɓa barin ƙasa sai ya ajiye wasu mutane guda bakwai wanda yake kallon halitta saboda wa'annan mutanen guda bakwai. Ba zai iya halakar da wa'anda suke kan ƙasar nan ba saboda mutum bakwai, kuma zai iya wa'anda suke kan ƙasar nan alfarma saboda mutum bakwai. Su da kawai nan ake magana, ana maka magana ƙudubul fardul jami'i ne, ba wai ana magana shiririta ko shirme ko shashanci ba. In mutum yana so ya karatu ko ya san abu, ya tafi kan buzu, malaman soro da suke karatu a kan buzu, ka tafi wurin su ka durkusa ka samu karatu, ka samu abin da ake nema a wurin. Ba ka zo baka san fassarar larabci ba, baka san me ma'ana take nufi ba. In an fassara maka fassara ɗaya ka sani, fassara ɗaya ka sani, so da ka ita ka sani, ita kake tunanin Shehu Malam Tijjani ya faɗa yake magana a kanta. Wannan mutanen ana maganar ƙudubul fardul jami'a, yake maganar abin da kake tunani akai ko kake zuwa da shi. Su daka mu muna nan, wanda bai sani ba ya zo a gaya masa ga yanda abin yake. In baka sani ba zo kai tambaya a gaya maka. Na faɗa ko rubutu ne na zube ba ma waƙa ba, ko rubutun zube ne in an yi shi kaga wani abu, ai sai ka je ka tambaya wani wuri kaza me kake nufi da kaza. To balantana kuma yabo da waƙa take zuwa da irin larura, za a ce kaza, za a ɗora kaza, za a ɗora kaza. To ɗauko baitukan baya, ka ɗauko baitukan gaba, sai ka haɗa su su ba ka ma'auni. Sai ka haɗa su su baka ma'auni. Cewa kuma almajiran sho ilmuhum irfanuhum kal anbiya duna malami, wannan ba kura a cikinsa, ba na zaton hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Malaman zamani na ka anbiya ubani Isra'ila, to me a ciki wanda ba daidai ba? So daga babu kura a cikin wannan abin, ba kura a ce in baka sani ba zo a sanar maka kafa, zo a gaya maka yadda abin yake. So da haka yan da wannan nake nasiya, in baka san abu ba kar ka shige cikin mutuncin wa'anda suke da mutunci. So da cikar musuluncin kama Annabi sallallahu ya ce musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshen su, bai zage su ba, bai cutar da su ba, bai musu, sun kuɓuta daga harshen sa, me bai zage su ba, shine wannan musulmi a matakin shari'a ma kenan. Su da haka yan wa mu kiyaye da wannan. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.